Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Sai ya kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 8. Ami ta jawo ta jikinta ta rungume ta ce, "Kwantar da hankalinki yarinyar kirki, tabbas babu mai raba ki da mijinki sai dai idan bayan raina ne. Ke ce kika cancanci zama da Saraki, zama na har ƙarshen rayuwa." Jinjina kai mai martaba Zai ya ce, "Tabbas kuwa Amin Saraki, tabbas na taya ɗana farin ciki na murnar samun macen kirki. Saraki, na yaba da wannan zaɓin naka kuma ina matuƙar farin ciki da hakan. Gimbiya, Allah ya yi wa aurenku albarka, na yi farin cikin kasancewar ki na zama 'ya a gare ni, don kam ke basirar ki basira tabbas don kam ke basarakiya ba ce kawai, 'ya ce kuma mafi soyuwa a gare ni kamar yadda Saraki ya zama abin da na fi so duk duniya. Ina muku fatan alkhairi cikin zaman aurenku, Allah ya sa ke ce sanadin samuwar farin cikin Saraki. Abin da ya daɗe da manta shi cikin rayuwar shi, ina matuƙar jinjina hakan kuma ina cikin tsananin damuwa akan hakan. Ta yaya mutum zai rayu babu farin ciki? Allah sarki Saraki, Doctor, ya kamata Saraki ya zauna da matar shi. Za mu yi addu'a a matsayinmu na iyaye a gare su, insha Allah ba abin da zai faru." Miƙewa Mahir ya yi ya nufi hanyar saman shi, ya haura ba tare da ya ce komai ba. Sosai Dakta ya ji babu daɗi saboda yadda suka yi akan Mahir ya zauna da mace. Cikin girmamawa Iftihar ta ce, "Ami, ya kamata ku ci abinci sai ku huta, kun sha gajiyar zaman jirgi." Murmushi Ami ta yi ta ce, "Ai kam ya zama dole na ci abincin 'yata, ko da kuwa ba na jin yunwa." Tashi Iftihar ta yi ita da kanta ta sauko musu da abincin saman lallausan kafet ɗin. Shi ko Doctor tashi ya nufi wani bedroom da ke kallon room ɗin motsa jikin Mahir, da alama duk idan ya zo nan ne masaukin shi. Sai da Iftihar ta tabbatar ta haɗa masu biyun komai, suna ta ƙorafi akan ta bari hadimai su yi, amma ta ƙi. Maganar da Amin ta yi mata yanzu ya sa ta jin bugun zuciya matsananci. Magana kamar haka: "Gaskiya bari mu huta Gimbiya, ki sanar da ni labarin iyayenki saboda sun cancanci karramawa da kuma girmamawa. Tabbas Allah ya ba su yarinyar kirki, su kuma sun iya tarbiyya." Murmushin yaƙe Iftihar ta yi ta ce, "To Amin," amma ta fara tunanin yaya za ta ce da Ammi akan iyayenta. Abincin doctor ta ɗauka ta nufi bedroom ɗin. Sallama ta yi ta shiga amma baya ciki. Sautin saukar ruwa ta ji cikin toilet, har ta juya sai kuma ta ji kamar magana. A hankali ta nufi bakin toilet ɗin. Magana ta ji kamar haka: "Eh to gaskiya akwai matsala zaman yarinyar tare da Mahir saboda za ta iya lalata mana shiri, domin na ga tana da matuƙar basira. Eh yallaɓai, na taho da wannan allurar amma ina ga babu buƙatar mai ita a yanzu tunda akwai mace a tare da shi, zai iya sauke buƙatar shi. Ok, to zan rage ƙarfin allurar ta yadda ba za ta fara yin aiki har sai mun bar US. Na san bayan tafiyar mu za mu ji saƙon mutuwar yarinyar. To yadda abin zai kasance, matsanancin sha'awar mace zai taso mishi bayan faruwar hakan da 1 hour. Ciwon shi zai tashi, zai iya yin fyaɗe ga duk wata macen da ke kusa da shi, kuma ba tare da yana cikin hankalin shi ba. Kaga daga nan sai ku sa shi ya shaƙe ta, sai ku shanye jininta, shikenan. Kaga daga nan babu wata macen da za ta sake marmarin zama da shi. Eh dole mu bar allurar kashe ƙwayoyin halittar tashi sai ya dawo. Sai dawowa na gaba, sabida idan muka yi ta yanzu to fa ba zai iya aikata fyaɗen ba sabida zai samu raunin shi da kuma na jijiyoyin shi har na tsawon one week. Ina aiko ko da ta ciki ko lahira za ta tafi, ko lafiya za ta tafi tun kafin ita kanta ta san da shi, balle bana tunanin har ciki zai iya shiga.
Wajen aiwatar da saduwar cikin hargitsin shi yana cikin hauka da gushewar tunani, ita kuma nata cikin tashin hankali. Kaga kuwa zai yi wuya. Eh, akwai lokacin da ƙwaƙwalwar tashi za ta haɗe guri ɗaya, amma ɓangaren yarinta daga lokacin zai koma komi na yara har abada. Ka bani lokaci, ina shirya hakan ne, kaga a yanzu ku ne kuke sarrafa ƙwaƙwalwar tashi gida biyu duk lokacin da iskan nashi suka yi yunƙurin kashe shi, amma idan na gama shirya komai shikenan zan koma abu ɗaya. Babban yaro amma mai zai koma abu ɗaya. Babban yaro amma mai ƙwaƙwalwar yara. Ina, ai ba za ta samu nasarar kashe shi ba. Idan Mahir ya mutu to tabbas Sarauniya Batul za ta samu sassaucin damuwa akan ganin Mahir cikin wannan halin. Sai dai idan ta tuna ta yi mai addu'a, kuma Allah zai iya ba ta ɗan dangana. Kaga kai kuma ba ka son Sarauniya Batul ta zauna cikin farin ciki ko walwala, shi yasa ka rufe mahaifarta don kar ta sake samun wani ɗan. Gaskiya ka cika mugu, wallahi gara Hajiya Himla, ita kashe Mahir kawai take buƙata saboda ba ta son Mahir ya gaji sarautar mahaifin shi. Ta fi son sarautar ta koma hannunsu. Amma gashi har yanzu aljannun da ta saka sun gagara kashe Mahir, ita kuma waccan sihirin da ta yi mai so take yi ya zama mazinaci yadda iyayen shi za su kasa yin alfahari da shi. Amma kas duk naka shirin ya fi nasu. Dariya Doctor ya saki da ya zo nan a zancen shi, sannan ya ce, to sai mun sake magana yallaɓai. Saurin fita Iftihar ta yi, jikinta sai faman rawa yake yi, saurin saita kanta ta yi ta nufi kicin, tsayawa ta jim jim, gaba ɗaya ta ma rasa mai za ta yi, mafita kam ba ta da ita don ba ta san mai za ta yi ba. Abinci ta shiga jerawa Mahir saman tire. Cikin zuciyarta ta ce, to shi wannan waye shi da baya son farin cikin Ammi yake ta wahalar da Mahir, su kuma sauran su waye? Ya Allah, wannan wace irin masifa ce? Mutum uku sun taru wajen cutar da mutum ɗaya tak. Ya Allah ka bani ikon taimakon Mahir, duk da ina matuƙar jin tsoron wani abu ya faru tsakanina da Mahir, amma hakan shine yafi dacewa. Ya kamata Mahir ya kusance ni kafin Mahir ya yi min fyaɗe. Idan hakan ta faru zan samu sassauci azabar da raɗaɗin fyaɗe. To amma ta yaya zan samu Mahir ya zo gare ni don neman biyan buƙatar shi bayan na ga babu wata mace a cikin rayuwar shi balle buƙatar mace? Ni kuma ta yaya zan kai mishi kaina a matsayin na mace mai kunya kuma amarya? To amma ya zama dole na yi hakan. Idan kuma ban yi nasarar samun hakan ba to ya zama dole na sadaƙar, don tabbas na san idan wannan fyaɗen ya tabbata to tabbas mutuwa zan yi. Idan kuma na mutu sanadin hakan, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare ni. Allah ya sa iyayena su yafe min. Hannu ta saka ta share hawayen fuskanta, sannan ta ɗauki tiren abincin ta nufi saman shi. Su Abi binta suka yi da kallo cikin farin ciki har ta idasa hayewa saman. Zaune ta same shi a ƙayataccen falon shi. Yana zaune ya zuba ma kwalin sigarin shi ido, yana tunanin yadda zai yi wajen shan ta, saboda Abi baya so, shi kuma baya son ɓacin ran shi. Ga Ammi, ya san ita ma idan ta gani to fa tabbas ranta zai ɓaci, shi kuma baya son hakan. To amma kuma idan ba ita ya sha ba, baya jin zai samu sassaucin bugun zuciyar shi. Maganar Iftihar ta katse mishi tunani. Haba Prince, yawan tunani yana da illa ga lafiya, ta faɗa hakan bayan ta aje tiren abincin saman kyakkyawan tebur ɗin da ke gaban shi. Zama ta yi kusa da shi, ta ɗauki hannunta ta aza a saman kafaɗar shi. Cikin sanyin murya ta sake cewa, su Abi ba sa son kana shan sigari, to ni ma ba na so hakan saboda na san zai illata min lafiyarka. Tunda ba ma son hakan to ka bari kawai ka ji. Kallonta Mahir ya ɗan yi cikin tamke fuska ya ce, to ke kuma wace ce da har zan bar abu idan ba kya so? Cire hannunki daga kafaɗata. Murmushin yaƙi Iftihar ta yi ta ce, ni matarka. Daga haka ta fara zuba mai abinci. Ganin hakan ya sa Mahir miƙewa zai bar falo. Cikin sauri Iftihar ta miƙe ta rungume shi ta yi baya cikin shagwaɓa ta ce, haba my prince, kana nufin ba za ka ci komai ba? Idan ba za ka ci ba, ni ma ba zan ci ba, kuma zan sanar da Ami. Na san ita ma idan ta ji baka ci ba, to ita ma ba za ta ci ba. Ta ƙara shi hakan cikin kukan shagwaɓa, haɗi da sake rungume Mahir sosai. Runtse idanun shi yana cizon lips ɗin shi na ƙasa.
Tsayin lokaci suna tsaye a haka sannan Iftihar ta saki Mahir ta juya za ta fita. Ji ta yi ya riƙo hannunta bai kalle ta ba, cikin natsatstsiyar muryar shi ya ce, "Ba na son Amina ta samu damuwa har ta bar nan, saboda wannan shine zuwanta na farko, don hakan ba na son ta koma da damuwa. Zan so ta ji farin ciki a duk lokacin da ta tuna zuwanta gare ni. Dawo ki zauna, amma ki sani ke baki isa na yi abu don ke ba." Murmushi Iftihar ta yi ta juyo cikin nuna farin ciki ta sake rungume shi haɗi da kwantar da kanta cikin jikin shi. Saurin ture ta yi cikin zafin rai ya nuna ta, sai kuma ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana sake jin matsanancin bugun zuciyar shi yadda ya fi da. Sai da ya ɗauki lokaci sannan ya gyara zaman shi, abincin ya fara ci kamar dole haka yake cin abincin. Cikin ɗan damuwa Iftihar ta ce, "Prince, kamar abincin baya maka daɗi ko?" Yatsina fuska ya ce, "Dama ta yaya jagwalgwalan abincinki zai yi daɗi? Me kika iya in ban da shirme?" Sosai maganar ta daki zuciyarta, amma sai ta dake ta ce, Ka dai faɗi gaskiya." Bai sake yin magana ba saboda shi kam duk surutun ya ishe shi. Daidai lokacin Ammi ta shigo, ganin Mahir yana cin abinci ga Iftihar a gefen shi yasa Ammi sakin murmushin jin daɗi. Zama ta yi kan kujera ɗin da ke fuskantar su ta ce, "Masha Allah, gaskiya ina matuƙar farin ciki da ganin wannan ranar. Saraki, yanzu ka zama cikakken mutum. Allah nuna min 'ya'yanku idan ka gama abin naku yana son ganin ka a falo. Shi da Dakto, saboda shi Dakto gobe zai juya, mu kuma sai jibi saboda za mu wuce Saudiyya. Ba don hakan ba da sai na yi one week tare da Saraki na, babban ɗana kuma autana." Murmushi Iftihar ta yi, shi ko sake tamke fuska yana jin zafin yadda Ammi take son Iftihar. Gashi baya jin zai iya zama da ita balle har Ammi ta samu abin da take so, wato ganin 'ya'yan shi. Ba shi da burin kasancewa da mace. Tashi yayi ya fita, suka bi shi da kallo cikin damuwa Iftihar ta ce, "Ammi, allura za a yi mai?" "Eh," ta ce. Zaro idanuwa Iftihar ta yi haɗi da dafe ƙirji, cikin lokaci kaɗan duk ta firgice. Ganin hakan ya sa Ammi tashi daga inda take ta dawo wajen Iftihar. Rungume ta tana rarrashin ta saboda ita ta yi zaton tsoron allura gare ta, hakan ya sa ta firgici. Ita ko Iftihar maganganun doctor ne suka dawo cikin kanta. A yanzu kan ta gama sarewa akan lallai lokacin mutuwarta ya kusa. Babu jimawa Mahir ya shigo yana dafe kanshi ya shiga bedroom. Bin shi suka yi da kallo sannan Iftihar ta miƙe cikin sanyin jiki ta ce, "Ammi, zan ɗan sauka ƙasa." Murmushi ta yi mata sannan ta ce, "Babu damuwa Gimbiya, ina mai ƙara roƙonki akan ki daure, insha Allahu komai zai zo ƙarshe." Jinjina kai Iftihar ta yi sannan ta juya ta sauka. Ammi kuwa tashi ta shiga bedroom ɗin Mahir. Kwance ta hango shi saman bed ya rufe jikin shi da blanket. Duka da alamun sanyi yake ji. Ganin hakan ya sa Ammi rufe ƙofar ita ma ta sauka ƙasa. Ganin Sarki Zat zaune shi kaɗai ya sa Ammi ƙarasawa gare sa, zama ta yi tana faɗin, "Ina shi doctor?" Duban ta ya ce, "Ya fita zaga gari bayan ya yi wa Mahir allura, bayan ya yi wa Saraki allura ya fita." Jinjina kai Ammi ta yi sannan ta kuma cewa, "Dama duk idan aka yi wa Saraki allura sai ya kwanta kamar mai jin sanyi ne." Girgiza kai sarki ya yi ya ce, "A'a, hasali ma idan aka yi mai zama muke yi mu kalli news tare, amma wannan karon dama doctor ya ce za a samu canji. Sabida ya ƙara ƙarfin allura, sabida yanzu ciwon na yawan tashi, shi yasa aka ƙara ƙarfin allurar." Jim Ammi ta yi tana jin matuƙar tausayin Saraki. Ganin hakan ya sa Sarki Zat miƙewa ya kama hannunta suka nufi bedroom ɗin da ke kusa da wanda doctor ya shiga. Amma shi akwai ƙaramin falo kafin bedroom ɗin kamar na Iftihar. Ba su tsaya falo ba suka shiga cikin bedroom ɗin. Sai faman ƙamshi yake yi komai tsaftan ka dama a nan suke rayuwa. Suna shiga Sarki Zat ya ja ta jikin shi ya ce, "Kar ki damu, sarakinmu zai samu lafiya. Amma idan na ga kin saka damuwa to ba zan sake zuwa da ke ba. Yanzu mu je mu watsa ruwa ko?" Share hawayen fuskar ta ta ce, "Shi yasa nake ta ɗaurewa saboda bana son Saraki ya ga kukana. Na fi son ya ga kamar ina cikin farin ciki. Duk ranar da Saraki ya warke Allah kaɗai ya san irin farin cikin da zan yi." Shiru Sarki Zat ya yi shi ma yana tunanin yadda zai ji idan Saraki ya warke. Sauran canje zancen ya yi da faɗin, "Idan mun koma za a shirya gagarumin bikin Saraki da Iftihar. Duk da ba sa ƙasar amma za mu yi shagali. Duniya ta san auren ɗa namiji, ta san auren ɗa namiji ƙwaya ɗaya tilo, Saraki na Allah.
Sarakina, Allah ya sa lokacin da zai kammala karatun ya dawo ya zama warkakke, kuma Allah ya sa su duro ƙasar Egypt ba su biyu kawai ba, ya zama su uku, wato tare da jikana ko jikata. Murmushi Ami ta saki ba tare da ta yi zaton yin shi ba, saboda tana matuƙar son ganin yaron Saraki. Sarki Zat ya fara shiga toilet da niyyar yin wanka. Ibtihal na shiga bedroom ta faɗa saman bed ta saki kuka mai cin zuciya. Ta rasa wani irin tunani ma za ta yi. Ganin ta rasa mafita yasa ta fara karanto addu'o'i, babu jimawa zuciyarta ta nutsu saboda addu'ar da take yi. Kafin wani lokaci bacci ya gaba da ita. A ɓangaren Mahir kuwa, wani irin baƙon lamari ya je yana shigan shi sosai, ga wani irin mugun sanyi da yake ji sosai. Ya yi mamakin yadda yake jin babu abin da zai taɓa haɗa shi da mace ta wannan hanya, amma sai danganta hakan da irin yadda Ibtihal take taɓa shi. Sosai ran shi ya ɓaci akan hakan, sannan ya ƙudiri niyyar ba zai taɓa bari ta sake taɓa ko da yatsan shi ba. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.